Bismillahirrahmanirrahim. Jinin jikina. Babi na 11. Ba su suka bar yin wayar ba sai kusan ƙarfe 1 na dare. Ya mata sai da safe ba don ya so ba. Ita ma cike da missing ɗinsa da za ta yi ta mishi sai da safe. Ɗaki ya wuce, Muskan ya tarar tana bacci. Ga wani kyau da ta yi. Sleeping Beauty, ya ce ya wuce ya sauya kayansa zuwa na barci ya haye gadon. Haɗe da rungumo ta ya kwanta. Zuciyarsa fal ba damuwa ya kwanta, take bacci ya ɗebe sa. Bayan kwana 2. Cikin kwana 2 ɗin nan Faris ya canza kwata-kwata ya koma kamar ba Faris na Baby Boy ba. Muskan ta yi tambayar duniya ta gaji don ba amsa ta yake ba. Ga shi yanzu kullum yana kan waya ko chatting. Har ta soma zargin ko dai mata Faris yake nema. Amma wata zuciyar ce mata take kul kar ki zargi mijinki kan wani abun da ba ki da tabbas. Da irin waɗannan tunanin take yi kullum. Amma haka ta haƙura tana zuba masa ido. Kullum cikin nafila take tana roƙon Allah kan lamarin. Cikin haka Faris ya sami biza zai tafi gida. Lokacin da ya faɗa wa Muskan ciki ɗaya ta masa fatan alkhairi ba ta kawo komai a ransa ba. Shi ma ya ji daɗin rashin kawo wani abu a ran Muskan. Daɗi ya ji da bata gane mai yake ciki ba. Ya yi alƙawari sai komai ya kankama ya gama daidaitawa zai faɗa wa Muskan maganar Fati. Yau suke sa ran Faris zai ɗaga zuwa Najeriya. Muskan kamar ma zazzaɓi take ji ganin Faris tafiya zai yi. Ga shi yanzu ta saba kwanciya a jikinsa. Komai nasu tare suke yi, gaskiya za ta yi missing ɗin shi sosai. Kwance suke kan lallausan royal bed ɗinsu kan Muskan na a ƙirjin Faris. Wasa take da bag ɗinsa ta yi lamo a jikinsa. "Baby boy," ya kira sunanta. "Na'am, ba ki so na yi tafiyar ne?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya. "No, ba haka ba ne, kawai zan yi missing ɗinka. Kusan yanzu na saba komai na tare muke yi. Ni ina tsoro wata ta ƙwace min kai a can. Tafiyarka Najeriya ba alheri ba ne ba nake ji a zuciyata," ta faɗa tana shirin kuka. Tashi ya daga kwanciyar ya ɗaga fuskarta ya tallabo, yana ganin ta cikin ido ya ce, "No baby boy, kar ki ce ba alheri ba ne ba, ni na san alheri ne ki yarda da ni. Ba wacce za ta ƙwace ni wajenki, ke kaɗai ce tawa um." Daga nan dai suka ɓige kuma da wasanninsu. Cikin farin ciki, bayan sun gamsar da junansu suka yi wanka daga nan suka shirya. Cikin minti 30 suka kimtsa, nan suka ja mota zuwa airport. Muskan ke driving ɗinsu yana ta mata hirarsa mai daɗi har suka isa airport. Da isarsu ba su fi minti 15 ba jirginsu ya ɗaga. Da ƙyar Muskan ta rabu da Faris ƙwalla cike a idonta. Tana gani ya shige jirgi, yana ɗaga mata hannu. Ita ma haka har sai da ya shige tukunna. Sai da ta ga jirginsu ya ɗaga ya soma keta hazo tukun ta ja motarta ta wuce gida, jiki a sanyaye. Da ta isa gida ma kulle kanta ta yi a ɗaki ta kwanta take bacci ya yi awon gaba da ita. Najeriya. Fati sai kai komo take a dining tana shirya warmers, Mima na taya ta. Suna cikin haka ne Faris ya kira wayarta ya sanar da ita ya sauka yanzu, amma zai biya gida tukunna in ya so daga baya ya zo. To ta ce masa sai ya zo. Suna gama wayar ta ce wa Mima, "Babe, Faris fa ya iso." To yi sauri mu je ki shirya ki yi wanka da wancan maganin. Kuma akwai wani turare da boka ya ban da na koma ya ce ki shafa su a jikinki. Da zarar ya ji ƙamshin to fa sai kin gani kawai. Hannu ta bata suka kece da dariya a haye nanaye. Ai Faris zai ci ubansa a hannu da ni yake zancen ai. Yanzu yi sauri ki shiryo da fatan kin zuba wancan maganin a lemun don Mima ta tambaya. Eh na zuba amma ki kula da shi please kar wani ya zo ya ɗauka ya kurɓe aikinmu ya ɓaci. Kar ki ji komai yanzu ki je kawai. Ok ta faɗa take ta wuce ɗaki don shiryawa. Faris ya isa Najeriya lafiya daga airport ya sa wani friend ɗinsa da ke Abuja zuwa ya ɗauko sa ya kai sa gida. Ya zo ya ɗauko sa ya kai sa gidansa da ke Game Village. Bayan ya sauke sa ya masa sallama ya tafi. Shi ko Faris cikin gidan ya shiga kusan komai a kimtse ya tarar, sabida matar gateman ɗinsa na share musu bayan kwana biyu-biyu ana biyan ta. Ɗakin da ya kasance nasa ya shiga, ƙura kaɗan ne a ɗakin ya tarar. Da kansa ya yi dusting ɗakin komai ya koma daidai yacce yake buƙata. Wanka ya sheƙa ya shirya cikin wata dakakkiyar wagon bari sky blue. Hulansa ma ya kasance irin ruwar kayan, haka agogon shi. Ya fito yana ta ƙamshi a jikinsa.
Fita ya already mai kula da motocinsa ya goge masa motarsa. Key ya miƙa masa, nan take ya ja motar, gateman ya wangale masa gate ya fice. Hanyar gidansu ya nufa da ke Maitama. Mom zaune da 'yan matanta suna hira, ta ce su gwada mata layin baby doll ɗinta cos tun ɗazu take kira amma ana ce mata a kashe. Farida ta gwada ta ce, "Mom, wallahi wayar Muskan a kashe take har yanzu." Humaira ta ce, "To maybe tana school ne shi yasa." "Eh, zai yiwu hakan ne." "To kira min Salman na ji ko lafiyarsa ƙalau," in ji Mom. To, nan Farida ta shiga neman layinsa amma sam ba ta samun sa shi ma. Mom, shi ma fa haka ba na samun sa. To ke bari zuwa anjima mu sake gwadawa. Rufe bakinta ke da wuya suka ji ƙarar tsayuwar mota, amma ba su damu ba kasancewar sun san gidan kullum cike yake da baƙi. Faris ya fito cikin motar suka gaisa da gateman a gidansu ya wuce cikin gidan. "Assalamu alaikum," ya ce yana ƙunsa kansa cikin falon. "Wa alaikumussalam," suka amsa. Mom ta ce, "Wa nake jin muryarsa kamar na Salman, ko dai dan ina ta tunaninsa ne yake min gizo?" Ai bata ƙarasa wannan tunanin ba ta ga Faris ya yi folding hand ɗinsa a ƙirji yana sakar mata murmushi. "La ya Faris," su Farida da Humaira suka faɗa da ƙarfi suna ƙarasowa wajensa. Wajensa suka nufa don suka yi hugging ɗinsa. Shi ma hugging ɗinsu back ya yi. "Mom, wallahi shi ne, shi ne, shi ya zo," Farida ta faɗa tana zamewa daga hugging da suka wa juna ta ƙarasa wajen Mom. Hannunsa sarƙe da Humaira suka ƙarasa wajen Mom. Gefen Mom ya zauna ya kwashi gaisuwa. Kansa ta shafa ta ce, "Irin wannan zuwan ba kira, ko dai surprising ɗinmu ka yi ne?" "Eh Mom, ai surprise ne, kuma wani abun na zo yi a nan Najeriya shi ya sa." "To yana da kyau, ina Muskan ɗin to, ko ka bar ta a can ne?" "Eh, tana can tana makaranta." "Ayya, tun ɗazu fa nake kiranta a waya amma ba na samun ta, ko mai yasa ne oho." Shi Faris ma ya manta da kiranta wallahi, duk hankalinsa na kan ya je ya ga Fati, shi ya sa ko Muskan ya manta kiranta ya sanar da ita ya iso. Ƙarya ya shirya wa Mom ya ce shi ma ya neme ta amma bai same ta ba, yana ga ko ta kashe wayar ne tana class. Ayya, zai yiwu hakan ne. Farida, maza ku tashi ku ba yayanku abinci da abin sha. "No Mom, ki bar su, I will be out somewhere, ba na jin yunwa yanzu." "Ok to ya yi kyau, ina Dad ne Mom?" "Dad ɗinku ya yi tafiya zuwa Kedi jiya, suna da wata program da za su yi attending a can." "Ok, ayya Dad Allah ya taimaka masa, amin." Miƙewa ya ce wa Mom, "Anyway bari na fita yanzu, zuwa anjima zan dawo." "To sai ka dawo, Allah ya kare." "Amin Mom. And ku kuma na tafi, sai na dawo da su Farida yake." "Ok yaya, sai ka dawo, a dawo lafiya." "To my lovely sister." Waje ya nufa ya shige motarsa ya ɗau hanyar gidan su Fati, ya kira ta a waya ya sanar da ita ga shi nan tahowa, ta ce sai ya zo. A hanyarsa na tafiya ya kira Baby Boy, ya ci sa'a wayarta ya shiga, ya sanar da ita ya isa lafiya. Hamdala ta ce, "To ya kula da kansa." "Insha Allah," ya ce da ita. Fati ta shirya cikin wata abaya red, ta yana kanta da baƙin gyale. Fuskarta duk makeup ya sha foundation. Ta yi kyau ba laifi, ta shafa jikinta da turaren, duk ɗakin ya ɗau ƙamshinsa, ga ƙamshin ba daɗi sam ko kaɗan. Suna zaune da Mima ƙarar tsayuwar mota ta ji, ta leƙa ta window, Faris ta gani ya matuƙar mata kyau, ya sake haske ya zama babban mutum, tsalle ta daka ta ce, "Shi ne. Daɗina da ke fa kenan, ki nutsu mana haba." Ta faɗa haushi yana bolting a face ɗinta. "Oh sorry, na nutsu to," ta ce tana gyara kanta. A waya ya kira ya sanar da ita ya iso, fita ta yi har inda yake ta je ta same sa. Sannu da zuwa ta masa, ya amsa mata da yauwa yana mata wani mayen kallo. Ga ƙamshin turaren da ya shaƙa ya tafi da shi wata duniya. Kallonta yake yi ko ƙiftawa ba ya yi. Wiping face ɗinsa ta yi da hand ɗinta ta ce, "Honey, kallon nan fa." "Sweetheart, kin yi kyau ne, ga ƙamshin turarenki mai daɗi, ba dole na kalle ki ba." "Oh come on," ta faɗa a shagwaɓe. "Yanzu dai ka zo mu je daga ciki tukunna." "Ok," ya ce da ita. Hannunsa ta riƙe tana jin sa, shi kuma sai binta yake yi kamar raƙumi har suka ƙarasa falon saukar baƙi. Zaunar da shi ta yi ta zauna a gefensa, ta ce su gaisa da Mima. Gaisawa suka yi ba yabo ba fallasa, hira suka ɗan taɓa, duk Fati ta gama rikitar da shi don wasu kiss da take masa sai shige masa jiki take, sai da suka ɗan jima ta ce su je su ci abinci. A dining chair ta zaunar da shi ta zuba masa miyan agushi da ya sha nama, kifi da vegetable, sai tuwon semo da ta tuƙa mai kyau da kanta ta yi feeding ɗinsa, ta shayar da shi lemon kwakwa mai sanyi wanda surƙullenta ke ciki. Tun da ya haɗiye lemon ya ji duk duniya ba wata mace da yake gani in ba Fati ba, and yana jin son tana bulging a zuciyarsa kamar ya fashe. Da suka gama cin abincin suka koma falon suna hira. Kalaman soyayya masu daɗi ya rinƙa gaya mata, ita ma haka ta rinƙa kashe sa da love words ɗinta.
A gidan ya yini sai dare ƙarfe 9 ya bar gidan, full of missing her, ita ma haka don da ƙyar ta bar sa ya tafi. Ko gidan su Mom bai je ba ya wuce gidansa don ya gaji, ga wani shauƙin so na Fati na bulging a zuciyarsa. Ƙarfin hali yake kawai don wannan turaren da ya shaƙa da lemun da ya sha duk ya rikitar da shi. Muskan ne ma ta kira su a waya don ta ji shiru, ƙarya ya mata ya ce ya gaji yana ma jin zazzaɓi ne shi ya sa. Abu da mata da miji, daga jin muryarsa da ta yi ta yarda da zancensa, ba ta san duk ƙarya ya shirga mata ba. Da haka suka yi sallama ta kwanta zuciyarta cike da tausayin mijinta, shi kuma da tunanin Fati ya kwanta bacci. Bayan wasu kwanaki, Faris yanzu sam hankalinsa ba ya kan Baby Boo. Kusan zance ba ya kiransa, kullum ita ke kiransa. Da ta kira sa sai ya shirga mata ƙarya kan aiki ya masa yawa yana gajiya ne shi ya sa bai samu ya kira ta ba. Abinka da mata da miji, idan ya faɗa mata haka sai ma tausayinsa da take ji, ita ganinta aikin ne ya masa yawa. Haka fa rayuwarsu ke gudana, yanzu aƙalla Faris yana neman shuɗe sati ɗaya a Najeriya. Zuwansa gidansu bai fi a ƙirga ba, kullum suna tare da Fati, duk ta hana su sakewa, sai ƙara rura wutar tsafinta take yi. Ko kwata-kwata yanzu Faris baya hankalinsa, ita ke controlling ɗin shi. Ga ta matsa masa kan su yi aure ya ba ta haƙuri kan jiran Dad yake, da zarar ya dawo za a yi komai. Da waɗannan kalaman ya samu ya kwantar mata da hankali. Yau ma kamar kullum suna tare suna hirarsu cikin so da ƙauna Faris kenan da Fati. Wayarsa da ke aje gefensa ne ya ɗau ruri yana neman agaji, sharewa ya yi. Ya ɗauka ko ya san mai kiran. "Honey, kana jin na?" Fati ce ke faɗar haka. "Ina jin ki sweetheart," Faris ya ce da ita. "Wannan kuɗin da ka ce za ka ban ɗin nan, 1 million naira, ko ka manta ne?" Tana faɗa tana fari da ido. "No, ban manta ba, zan miki transfer a account, kin ji ko?" Fari da ido ta ce, "Na ji honey." In less than 3 minutes Fati ta ji alert a wayarta da ke da e-banking ya yi amfani. Full of surprise take kallon sa. Idan ko haka ne maganin boka share kukanka na aiki. 1 million naira ta yi exclaiming, hugging ɗinsa ta ba sa peck a cheek ta ce, "I love you Faris, ina son ka, da son ka numfashina ke fita, ka zama wani gurbi na rayuwata. Ba zan iya rayuwa babu kai ba," tana shishigewa jikinsa kamar mage. Fuskar ta ya ɗago ya zuba mata idonsa, yana mata wani shu'umin kallo haɗe da killer smile ɗinsa wanda ni na kasa fassara kallon mai wannan. "Fati," ya kira cikin muryarsa mai sanyi. Ɗagowa ta yi tana kallonsa ita ma da nata salon kallon ta ce, "Na'am." "Alƙawari na miki zan kasance da ke, kin ji ko? Kada ki damu kanki, wannan kyautar ba komai ba ne idan dai ke na yi ma, kai ko ma wani na yi mawa, so yanzu ki manta da wannan mu yi hirarmu kin ji?" Kai ta gyaɗa masa alamar ta ji maganarsa, hirarsu suka ci gaba da yi kamar ba gobe. Mom ne da 'yan matanta suna ta famar aikin tarar Dad kasancewar yau zai dawo. "Mom, ni kam ya Faris ya koma ne?" Humaira ce ke tambaya. Farida ta ce, "Ba na jin ya koma saboda mun yi waya da Muskan jiya ta ce bai dawo ba." Mom ce ta yi saurin karɓar zancen da Farida ke yi ta ce, "Kina nufin Faris yana nan amma bai zuwa ko gaisawa mu yi? Anya lafiya kuwa kuma ya bar min daughter a can ita ɗaya? Ku ɗauko min waya na kira sa yanzu." Wayar suka miƙa mata ta gwada kiransa, sai dai rashin sa'a ta kira kusan sau biyar amma ba a ɗagawa. Layin Muskan ta kira, cikin sa'a kuwa ta ɗaga. Gaisawa suka yi da Mom, bayan sun gama gaisawa ta tambayi lafiyarta ta ce tana lafiya. Ba wani matsala Mom ta sake tambayar ta, ta ce ba komai. Kun yi waya da Faris in ji Mom. Eh, mun yi waya Mom, ƙarya ɗan kare mijinta. To ya yi kyau, ki kula da kanki kuma ki mai da hankali kan karatu kin ji ko? Na ji Mom, na gode. Ba komai 'yata. Hira suka ɗan taɓa kan suka yi sallama. Ƙarfe 2 Dad ya dawo, familinsa sun yi murnar dawowarsa, tarbarsa suka yi cikin girmamawa. Bayan ya huta ya yi wanka suka cika masa gabansa da abinci kala-kala, dukka yaran da mamar kowa na so ya faranta mishi sosai ya ci abincin sai albarka yake ta sa musu yana kuma yaba abinci. Da ya gama cin abinci suka koma falo, nan ya baiwa kowa tsarabarsa. Murna suka hau yi suna masu farin ciki da kyautar da mahaifinsu ya musu ta sabuwar waya. Hira suka soma yi masa da matarsa da kuma 'ya'yansa, cikin hirarsu ne Mom take sanar da shi zuwan Faris. Ya ce to ya yi kyau, ina ita Muskan ɗin ya bar ta? Mom ta ce masa ai tana makaranta shi ya sa ba su ma zo tare ba. Ya ce to ya yi kyau, sun ma yi kwana biyu ba su gaisa da Muskan ba dan bai da lokaci. Wayarsa ya cire ya kira Muskan, sun gaisa lafiya, ya mata nasiha sosai kan zaman rayuwa da kuma kan karatunta, godiya ta wa Dad suka yi sallama. Faris ƙarfe 4 daidai wannan lokacin suka rabu da Fati, rabuwar ma da ƙyar suka yi saboda yana zaune hankalinsa na akan gida. Yau yana son zuwa duba su Mom. Motarsa ya je tuƙa a hankali cikin natsuwa amma kuma yana jin kamar yana missing ɗin wani abu daban.
Duk da idan suna tare da Fati yakan manta kowa da komai, amma yau yana ɗan tunawa da wata ko wani abun mai muhimmanci a wajensa. Wayarsa ya ɗauko yana driving yana ɗan duddubawa, can ya danna lambar Baby Boy. Wayar na hannunta tana game ya soma ringing, ganin handsome ɗinta ke kira ya sa ta ɗagawa da sauri ta ce, "Assalamu alaikum, mijina abin alfahari na." Wa alaikis salam, fatan kin wuni lafiya. Lafiya mijina, ya aiki? To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.